Ba ihu za ka yi ba. Maka ne Kiristoci ka ce Jesus, no. A Allah kawai za ka kira, Allahu Akbar. An gane? Ka san a cikin musulmi akwai wanda suke kwaikwayon Kiristoci. A ci abubuwansu. Kai, wani ma bakin ciki yake ga Kiristanci ya ci baya. Bakin ciki yake. Shi sa za ga wancan ɗan ƙur'aniyun, ɗan ba ɗan tatsi ne, wannan ɗan ƙalaƙatan. Za ga yanzu wanda ya sa a gaba yi wani Adam Ashaka da wani Baban Jude ne. Duk musulmin gaskiya zai ji daɗi idan ya ga abin da Baban Chinedu yake yi a yanzu, in ka kwatanta shi da abin da yake a da. Da fim yake yi da raye-raye. A yanzu ya je ya dawo, dama mahaifinsa ya kai shi ya je ya yi karatun comparative, ya yi karatun comparative, ma'ana na religion, tsakanin Kiristanci da Musulunci. Wannan ilimin nasa da shiriya ta same shi ya dawo masa, yake zuwa yake tattauna da Kiristoci, har da fastoci suna dawo da su cikin Musulunci. To wannan shine abin da shi kuma nan dan kalakatin shine baya jin daɗi, ya ga yau fasto wane ya dawo, fasto wane ya dawo. Dama mutane suna zargi cewa ko dai wannan Kirista ne shi ma. Kuma da zaka sa mai, da zaka je kwamfuta ka sa mai kayan Kiristoci da cross, sai ga ya dace, sai ga ya dace, saboda fuskar babu annuri na Musulunci a tare da shi. Domin aikin da yake shi ya san ba Musulunci yake ba, kuma shi damuwarsa Musulunci ya ci gaba, kuma duk hanyar da zai bi Musulunci ya ci baya, to ita yake bi. Irin su ne Allah ya ce, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna 'anka sududa fa kayfa idza asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billahi in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Allah san duk abin da ke cikin zuciyarsu, ya san ƙarya suke abin da suke faɗa, ba addini suke ba. Kana addinin gaskiya zaka zo ka ce wai ku zo ku haɗa kai da Kadiriya da Tijjaniya da Shi'a da ku ɗan Kalakatu. Kuma da wannan haɗin kai da ya kira, wai yana kiran su ne akan yan Izala, mutanen da ba su da masallaci ko ɗaya tun 1978, kun kasa maganin su. Wai sai yanzu da ma kai ƙarfin da duk wanda ya ce mana kule za mu ce mai cas, ba da muke tsoro yanzu. Da an ka je ka samu manyan na yan Izala yan shekara 70, 80, za su gaya ma da an ƙwace musu mata, an tashe su da gidan haya, an jefe su, an dake su. Mu yanzu duk rashin kunya ka isa ka zo ka dake mu ne? Duk rashin kunya ka baka isa ba. Duk rashin kunyar ka, in muka zo muka ce yanzu za mu aure ne tsakanin Ahlus Sunna, ni Ahlus Sunna in ba wani Ahlus Sunna ya aura, wani Ahlus Sunna ya bani aure, yanzu za mu iya. Yau mu ya kai ba mu buƙatar kowa. Ko mu in dai akan wai harkar wai akan bata ne za mu haɗa kai da mutum, wallahi ba za mu haɗa ba. To da haka shi wannan yana cikin damuwa ɗan ƙalaƙatan nan. Yanzu ya sako Adam Ashaka a gaba, ya sako kuma Baban Chinedu a gaba. Kuma muna nan muna goya musu baya. Domin abin da suke yi daidai ne, suna kiran me yasa Allah ta'ala ya ce ai wa'azi? Me yasa ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana? Me yasa Allah ya ce ai kira zuwa ga hanyar Ubangiji? Me yasa? Saboda waɗanda ba a cikin musulunci suke ba a shigo da su cikin musulunci. To shi kuma wannan bakin ciki ne yake damun sai ga ana shigowa cikin musulunci. Kuma tun da yake wa'azinsa, ka taɓa ganin ya ce Kiristanci ko kafirci ba daidai ba ne? Ka taɓa gani ya ce Kiristanci ba daidai ba ne, Kiristanci ku daina Kiristanci, ya taɓa yi? Amma so nawa za a kira Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum? Sai aka ce me? Allah na abu da illallah. Dole ne a kira zuwa ga tauhidi. Shi kuma baya so, tunda dama tauhidin babu shi. Shi ya zo ne don ya lalata musulunci, kuma ya kasa gane cewa wallahi addinin musulunci ya fi ƙarfin kowa, sunna ta fi ƙarfin kowa. Da haka waɗannan mutane su abinci ne don a taya su da addu'a. Wanda yake da abin da ma zai taimaka musu wajen su wannan da'awar ta shigar da wanda ba musulmi ba cikin musulunci, wallahi ya kamata su yi wannan, ya kamata su yi wannan. Muna da wani kwamiti na musuluntar da maguza, ana musuluntarwa. Wannan ba ƙaramar riba ce a ce wani mutum guda ɗaya musulunta ta hanyar ka. Amma shi saboda baya son musulunci, duk lokacin da ya ga musulunci zai ci gaba, to nan zai zo ya kawo hari.
Duk mutanen da suka zama su ne suke yin addinin musulunci na gaskiya su yake kaiwa hari. Baya kaiwa kowa hari sai Ahlus Sunna, ko mun bi ƙarfin sa. Ba yadda zai damu, saboda mu a Najeriya mun yi kaka gida. In ka lissa masallacin juma'a, mun fi kowa masallacin juma'a, mun fi kowa majalisai na ilimi da ake karantarwa. Mu ba ma rigima, ba ma ta da hankali. Allah shi da mu. Abu na gaba, hirsu salafi ala nashr ilmi. Magabata suna da kwaɗayin yaɗa ilimi. Kai ma kana yaɗawa? Kai ma ka yaɗa ilimi ko ka taimaka wajen a yaɗa ilimi. Abu na gaba, jawazu takniyatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi maqamil khabari anhu duna nida'ihi biha. Cewa in zaka ba da labari game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zaka iya kiransa da kunyarsa, amma ba za ka je ga masa kana ya Abul Qasim, a. Amma nan sai ya ce sunnatu Abil Qasim. Wannan sunna ce ta mai ta baban Alqasim. Da ya ce Allahu akbar, sai ya ce sunnatu Abil Qasim. Wannan hadisi yana falala Abdullahi dan Abbas da kuma tabbatuwarsa a cikin ilimi, ta inda yayi fatawa kuma ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake nufi da ibada shine duk ibada zaka ta dace da ilimi, ya zama akwai ikhlasi a ciki, akwai haƙuri, a kuma roƙon Allah maɗauki sarki ya karɓa a ciki. Allah ta'ala ya samu dace. Al-hadithu Thani wa thalathuna ba'da al-mi'atayn. An Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: تمتع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع بالعمرة إلى الحج وأهدى، فساق معه الهدي من ذي الحليفة، وبدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم وأحل بالعمرة ثم أحل بالحج، فتمتع الناس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأحل بالعمرة إلى الحج، فكان من الناس من أهدى فساق الهدي من الحليفة، ومنهم من لم يهدي. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة قال للناس: من كان منكم أهدى فإنه لا يحل من شيء حرم منه حتى يقضي حجه، ومن لم يكن أهدى فليطب بالبيت وبالصفا والمروة وليقصر وليحلل ثم ليحل بالحج وليهدي. فمن لم يجد هديا فليصوم 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، إذا رجع، sorry، إذا رجع إلى أهله. فطاف رسول الله صلى الله عليه وسلم حين قدم مكة واستسلم الركن أول شيء، ثم خب ثلاث أطواف من السبع ومشى أربعة، وركع حين قضى طوافه بالبيت عند المقام ركعتين، ثم انصرف فأتى الصفا وطاف بالصفا والمروة سبعة أطواف، ثم لم يحلل من شيء حرم منه حتى قضى حجه ونهر هديه ثم يوم النحر، وأفاض فطاف بالبيت، ثم حل من كل شيء حرم منه، وفعل مثل ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهدى وساق الهدي من الناس. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Hajji, kamar yadda Muslim ma ya fitar da shi a Kitabul Hajji. Sai dai Sheikhul Usaimin ya faɗa, ka koma cikin hadisin farko a layi na uku na hadisin, ka fara layin Abdullahi dan Umar zuwa layi na uku, na huɗu, wurin da aka ce fatamatta'an nasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati ila al hajj. Dan nan gurin ja mata layi, ja mata layi. Wannan an same shi ne a cikin nuska ta Umda, nuskar Umdatul Ahkam, an gane? Amma baya cikin Bukhari, baya cikin Muslim. Ya inda na faɗa, fatamatta annasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati ila al hajji, ya nan ja mata layi. In ka koma asali cikin Bukhari babu wannan gabar, ka koma cikin Muslim babu wannan gabar. Na mun gane? Shi sa malamai suka ce me yiwa wato ya gamu da abin da ake kira sabaqatu kalami, ma'ana rigaya alƙalami, tunda haka da kasu suke rubutu, sai ya ɗauka cewa wannan jumlar tana da ciki, alƙali ba ta da ciki. Wasu kuma suka ce a'a, waɗanda suka naƙalto umdan ne suka ƙara wannan, amma ba shi asalin mai umdan ba. Da haka dai wata cikin hadisi. Mun gane? To idan mun kalli, kowa ya gane gurin ko?
Abdullahi dan Umar, in kana so tabbatar sai ka je ka ɗauko Bukharinka, sai ka ɗauko hadisin sai ka duba, sai ka ɗauko Muslim ɗinka, sai ka ɗauko hadisin ka sai ka duba. Muna gane ha? Ko kuma sati mai zuwa ne in zo da Bukhari, in zo da Muslim. Na san da yawa nan ba Bukhari ba Muslim. A ce kana da kadarar 100,000 amma ɗakin ka ba Bukhari ba Muslim, akwai matsala. Wala akwai matsala. A ce mutum yana da kadarar 100,000 amma ɗakinsa ba Bukhari ba Muslim, akwai matsala. Akwai matsala. Akwai matsala. Kuma yana da kyau duk wanda ya samu kuɗi ana je su Bukhari. Ba na jin zai wuce 40,000 duka su ko zai wuce. Dan mun daɗe da su ne. Ya kamata an faɗa hadisin Bukhari da Muslim nan ka koma ka duba. Kai ma an ka tashi faɗa yanzu daga Bukhari zaka faɗa, ba daga cikin Umda ba. A hankali ake tara littafi, a hankali a hankali. Wata za ganka da kuɗinka 500,000 amma sai ka je kasuwar Kurmi ka sai littafi. Haka ake yi. Da na je aikin hajji jallabiya uku na siyo, amma da sauran kuɗi na littafi na siyo da su. Na taho da su. Ana ai ba wani yayin jallabiya ma ake sosai ba. Da Allah mun gane? Ka sai yan jallabiya ka da yan agogon ka, sauran kuɗin ka sai ka me? Sai ka siyo littafi ka taho da shi. Saboda za ka samu bugu mai kyau. Allah shi da Abdullahi dan Umar ya ce tamatta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tamattu'i. In an ce tamattu'i a nan abin da ake nufi, ka zo da aikin hajji da umara a tafiya guda ɗaya. Domin in ka kalli wannan surar, sura ce ta kirani, amma ana kiran kirani ma da tamattu'i saboda me? Ana yin umara a cikinsa da aikin hajji a tafiya ƙwaya ɗaya. Na mun gane? Kamar yadda tamattu'i ma ana yin umara ne da aikin hajji a tafiya ƙwaya ɗaya. Sai da shi kirani an haɗa umara da aikin hajji a aiki guda ɗaya, amma a tamattu'i an rabe tsakanin aikin umara da kuma aikin tamattu'i. Na an gane? To sai ga ce manzala sallallahu alaihi yayi tamattu'i a hajjin bankwana bil umrati ila al Hajj, ta hannun yin umara zuwa hajji, wa ahda, kuma ya yanka ya tafi da hadayarsa. Dama wanda ya tafi da hadaya shi yake yin kirani, wanda bai je da hadaya ba kuma yana yin tamattu'i kamar yadda za mu ji. Fasaqa ma'ahu al-hadiya min dhil hulaifa, tun daga dhul hulaifa manzo Allah sai ya kora a tare da shi hadayarsa. Wa bada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ahalla bil umra, manzo Allah sai fara, sai ya harama da aikin umara. Labbaik allahumma umratan, shine ahalla bil umra. Daga baya bayan ya gama, thumma ahalla bil hajji. Muna gane? Labbaik allahumma umratan wa hajjan, labbaik allahumma umratan wa hajjan. In ifradi ne fa, labbaik allahumma hajjan. In tamattu ne fa, labbaik allahumma umratan. Tunda sai ka gama, in zaka mai da kayan ka ranar 8 ga wata, shine labbaik allahumma hajjan. To wannan ya ce kalmar fatamatta annasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa ahalla bil umrati ila al Hajj. Sai mutane suka yi tamattu'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yayi harma da umra zuwa hajji. Amma na ce wannan jumlar fatamatta annasu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bil umrati ila al Hajj, babu wannan a asalin Bukhari, babu shi a cikin asalin Muslim. Fakana minan nasi man ahda, a cikin mutane akwai wanda ya tafi da hadayarsa. Fasaqa al hada min al hulaifa, wannan mutum ya kora hadayarsa tun daga miqati Zul Hulaifa. Wa minhum man lam yahdi, amma a cikin sa akwai wanda bai da hadaya. Haka wanda yake da hadayarsa zai yi kirani, wanda bai da hadaya kuma sai mai zai tamattu'i. Saboda a tamattu'i in baka da hadayar, baka da halin da zaka yi. Ai shine Allah madaukin sarki ce fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji. A hajji sai kai azumin kwana 3, wa sab'atin idza raja'tum, in kun da gida kuma sai ku gudana bakwai. Sai Allah ya ce tilka ashratun kamila, wannan su ne azumi guda 10 da ake a maimakon hadaya in ba hali. Allah sa mun gane. Falamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Makkata, yayin da manzo Allah ya zo garin Makka, qala lin nas, sai ya ce da mutane, man kana minkum ahda, duk wanda daga cikin ku ya koro hadayarsa, duk wanda ya koro hadayarsa, la yahillu min shay'in haruma minhu hatta yaqdi hajata. To Ba zai warware komai da ya harama da gare shi ba. Ba zai ma'ana duk abin da suka haramta a gare shi ba za su halatta a gare shi ba. Ba zai warware abin da ya kulla ba har sai ya gama hajjinsa. Kaga wannan ai tamattu, wannan kirani ne. Muna gane ha? Mana duk abin da aka haramta masa a cikin aikin hajji, to ba zai halatta komai, komai ba zai halatta a gare shi ba har sai ya gama aikin hajji, tun da ya yi wannan haramar daga Zulhulaifa. Kaddara ranar 25 ga watan Zulqa'da, tunda Shawwal, Zulqa'da da Zulhijja su ne ashhurul Hajj. To kaddara sai ya harama a watan Zulqa'da, a watan Zulqa'da sai ya haramarsa ta umara, zai yi kirani. Kaddara sai ya gama ranar 25 ko 30 ga wata. Kaga in mai tamattu'i ne zai warware, ya ci gaba da rayuwar sai ranar 8 ga wata ya ƙara ƙulla haraminsa, haka ne ko? Kuma abubuwan da aka haramta wa mai harama da aikin haji, to shi su haramta a gare shi ba. To amma shi mai kirani, daga nan da yayi wannan haramar, to ba wani abu da zai halatta a gare shi har sai yayi mai, har sai ya gama aikin hajjinsa. Na mun gane? Wa man lam yakun ahda, amma wanda bai da hadiya fa, falyatuf bil bait, yana shiga garin Makka sai ya dawafi a ɗakin Allah, wa bis Safa wal Marwa, ya je ya sa'i. Amma bayan ya dawafi a ɗakin Allah ya gama, zai je maqamu Ibrahim ya raka'a biyu. An gane? Wa takhzu min maqami Ibrahima musalla. Sannan zai je dawafi tsakanin Safa da Marwa. Sannan wal yaqsur, tunda tamattu'i yake ba zai, tunda Allah ya ce la tadkhulul masjidal harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin, to shi ba zai yi halqu ba, sai dai taksir. Saboda me? Bayan ya gama aikin hajji kuma ai akwai ƙarin aski a kansa. To sai aka ce wal yaqsur, sai dan yi sai kaɗan. Wal yahlil, sai warware aikin hajjinsa, wanda bai da hajji kenan. Thumma liyuhilla bil hajji wal yahdi. Sannan ranar 8 ga wata kuma sai ya harama da aikin hajji kuma ya tafi da hadayarsa in ya samu kenan. Faman lam yajid hadiyan, in ko bai samu hadayar ba fa ya zai? Falyasum thalathata ayyamin fil hajji wa sab'atan idza raja ila ahli. Sai ya azumin kwana 3 a lokacin aikin hajji, sannan kuma sai me? Sai ya zo guda 7 idan ya dawo zuwa ga iyalansa. Dala mu fahimci sura wannan. Tun daga miƙati yana da hadayarsa a hannu, ya mata rataye alama cewa hadaya ce, ya kora ta zuwa garin Makka. Wannan kaga kirani zai. Dala mun gane? Ya dama ya kira ne. Amma shi wannan tun daga wajen miƙati babu hadayar. Kila da ya zo garin Makka sai ya samu. Ko kuma a'a, har ma aka je aka tafi aikin hajji bai samu ba. To kaga wannan aikin matu'i zai yi. Tunda babu hadayar, in a kwanakin in ya samu daga bayan ya umara ya samu, to zai in ya je sai yanka hadaya ya tamattu'insa. In kuma babu hadayar gaba ɗaya fa, zai yi tamattu'insa, amma zai azumi guda 3 a aikin hajji, sannan zai guda 7 idan ya dawo zuwa ga iyalinsa. Mun gano nan? Fatafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina qadima Makka, manzala yana shuwa garin Makka sai ya dawafi. Wasalama rukuna awwala bishay, sai zan cewa manzala sallallahu ya taba rukunin yaman da hannunsa ko kuma Hajar al-Aswad ya fara. Inda in ka je wajen dawafi za ka sun sa mata koriyar fitila, to daidai Hajar al-Aswad ne. Da haka za ka nuni da hannunka kai kabbara, daga nan ka fara dawafi. In kana da damar da za ka taɓa, ka taɓa, in baka dama shikenan. Muna gane ha? Thumma khabba thalathata atwafin min as-sab'i, manzo Allah yayi sassarfa a cikin dawafi kewaye bakwai da ake. Kasan in ka daga Hajarul Aswad kana farawa, in ka kewaya ka dawo nawa kenan? Ɗaya. Ka kewaya ka dawo biyu, ka kewaya ka dawo uku. To waɗannan guda uku na farko manzo Allah sassarfa da sauri yayi su. An gane? Wa masha arba'a, amma sauran guda ɗin kuma tafiya yayi a hankali a hankali. Amma wannan ana yi ne a tawaful qudumi, ba a yi a tawaful ifada. Na mun gane?
Lala mun gano nan? To manzo Allah yana gama wannan tawafin. Wa raka hina qada tawafahu bil bait inda al maqami rak'atayn. Zala sai sallah bayan ya gama tawafi a daidai maqamu Ibrahim, ya sallah raka'a biyu. Yana gama, thumma sarafa fa safa, sai ya tafi je gurin Safa. Wa tafa bi Safa wal Marwa sab'ata atwafin, ya tawafi tsakanin Safa da Marwa, ya kai kawo a gurin so bakwai. Amma shi na sai da ake barin gaya mu. Idan kawo kan dutsen Safa, tana ake farawa. Abda'u bima ba da Allahu bi. Shi ko Allah ta inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Da kan Safa idan ka taho, akwai gurin da in ka zo za a yi sassarfa. Shi ma za ga an sama koriyar fitila daga can da nan, can ne farko, nan ne ƙarshe. To kana hawa kan dutsen Marwa ka yi ɗaya, ba sai ka dawo ba. In ka dawo kan dutsen Safa ka yi biyu, in ka koma kan Marwa uku, in ka dawo kan Safa huɗu, in ka koma kan Marwa biyar, in ka dawo kan Safa shida, kana koma kan Marwa ana ake gama. To manzo Allah sallama sai ya haka. Thumma lam yahlil min shay'in harwa minhu hatta qada hajja. Zalafa wato biya halattu zuwa ga komai da aka haramta masa ba har sai da ya gama aikin hajjinsa gaba ɗaya. Ta yaya? Wa nahara hadaya, ya yanka hadayarsa yawman nahari a ranar 10 ga wata. Wa atafa wa afada fatafa bil baiti, ya je kuma yayi dawafi. Dawaful ifada shine wannan na aikin hajji. Thumma halla min kulli shay'in haruma alayhi, sannan ya warware ga dukkan abu da aka haramta masa. Wa fa'ala mithla ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ahda wa saqa al hadiya min an-nas. Duk wanda ya tafi da hadayarsa sai ya aikata irin abin da manzo Allah ya aikata, shine mai kirani. Lala mun gane? Sai a ringa riƙewa saboda shi wani sa'in Makka tana zo ma mare baka zata ba. A wani lokacin baka zata zaka je aiki waje ba, kawai sai ga wani dalili ya sa an ce ka tafi aikin hajji. Zaka sai ka tafi a redi, dama ka karanta. Shi kira ne na Allah. Wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Haka in Allah ya kira ka sai ka tafi. Kira ne. Wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Bisa za ka ji Bahaushe yana cewa haji kiran Allah. Eh mana, wani gaba ka san abin da yasa wato ka san zai wahala ka samu mutumin da ba shi da fiqhur rayuwa a wani lokaci. Musamman an zo harkar ciyarwa a addini, ka samu mutum bai da fahimtar rayuwa irin Bahaushe da wahala. Mutum ne yana da sana'a amma jarin miliyan 5 yake buƙata. A gidan haya yake. Lala mun gane? Da ƙyar yake ciyar da iyalan saboda babu jari. Wannan jari ya kamata ka bashi ko kai shi Maka? Jari ya kamata ka bashi. Lala mun gane? Jari ya kamata ka bashi. A'a, in yana da jari amma haya yake, siya mai gida inda zai sa iyalansa. Amma sai ga mutum talaka bai da ko sisi. Kawai wani mutum ya ce ya biya mai baka, kaga wannan ai mugunta ce. In ka bashi ya sa su a jari, shekara 5, 6, 7 sai ga ya biya kansa. Kaga yanzu ga jari ga zuwa Maka. Yala mun gane? Ko mutum bai da gida, wani uban gidansa sai sai mai mota. Ita in an baka mota ba kamar an ƙara ma aure ne. Ƙarin aure ne mana. Yau ɗin nan Dutse kawai zan je na dawo, man 30,000 na sa. In ka samu mutum mai mata ɗaya zuwa wannan alamin ɗin, ka ba shi 30,000 ka ce ya ce fa ne, sai ya yi kwana 10 yana yi ko 15. A gani? Sai kwana 10 ko 15 yana ce fa ne. To bayan kwana 10 kuma sai ya ƙara mata wannan 30 ɗin. Kana nan ta jiyo ma juye, kana nan wata taya ta lalace, kana nan wata wani ya buga ma. Da haka mota ƙarin aure ce. Amma sai ga mutum yana neman jari, ba da gidan zama, kawai sai wani sai mai mota. Da haka za ga wata 6, shekara 1 sai ya rabu da motar. A malam, ba shi jari ya sana'a, sai sai motar wata rana. Allah shi da mu. Wannan hadisi na fahimci abubuwa kamar haka.
Cewa manzo Allah sallallahu alaihi annar rasul sallallahu alaihi kana qad ba da bin nuski mutamatti'an fadalla ala annahu al-afdal. Manzo Allah ya fara aikin hajji sa ne tamattu'i, wannan sai nuna cewa shi ya falala. Sannan manzo Allah annar rasul sallallahu alaihi wasallam saqa al-hadi min dhil hulaifa wa hadha yadullu ala wujubi. Manzo Allah tun daga Dhul Hulaifa ya tafi da hadayarsa, wannan ya nuna wajibcin hadaya kenan. Abu na uku, annal mutamatti'a yabda'u bil umrati. Duk mai aikin hajji tamattu'i zai fara ne da umara, zai fara ne da umara. Sannan za mu ga a cikin hadisin cewa mutum zai azumi guda uku ne, as-sawmu thalathata ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja ila baladi. Mutum zai uku ne aikin hajji, bakwai kuma sai ya dawo gida. Sannan ya juzu sawmu hadhihi thalatha ayyam fi ayyam at-tashrik. Ya juzu sawmu hadhihi thalathati ayyam fi ayyam at-tashrik. Ya halatta wannan azumin kai su a ayyamut tashrik. Ayyamut tashrik su ne 11, 12, 13. Kamar yau 10 ga watan sallah babba, ranar 11 kana mina kai azumi, 12 kai azumi, ranar 13 kai azumi, shikenan ka gama guda uku, ka za ka yi haka. Sannan wannan hadisin yana mana mashru'iyatu salati rakat, mashru'iyatu salati rak'atayn ba'da at-tawaf bil bait li fi'l ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in ka gama dawafi ka je maqam Ibrahim kai raka'a biyu, wannan shari'a ta nuna wannan. To ranar 10 ga wata akwai at-tawaf bil baiti wa zalika bil ifadati min al-arafa. Ranar 10 ga wata zaka je kai dawafi. Wannan dawafin aiki hajji ne, shine tawaful ifada, ka gangaro daga da sauransu. Sannan kuma akwai sa'ayi baina Safa wal Marwa. Zaka fara da Safa ka kare da Marwa. Sannan ya halatta a kira sa'ayi tawaf, shi ma ya halatta kamar yadda gani a wannan hadisi. Na sha na gaba kai sai ce alqiranu bainal umrati wal hajji yusamma tamattu'an. Aikin haji kirani shi ma ana kiransa tamattu'i. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malamai suka yi saɓani a cikin aikin hajji wanne yafi, da ƙarshe dai aka ce tamattu'i shine yafi, shine abin da jumhurin malamai suka faɗa. Allah ta'ala ya sa mu dace. An Hafsata zaujin nabiyyi sallallahu alaihi, al-hadith الثالث والثلاثون بعد المئتين، عن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما شأن الناس حلوا بالعمرة ولم تحل أنت من عمرتك؟ فقال: إني لبدت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنهر. Hafsa da ta gama zala yana yin tamattu amma na kira ne. Sai da ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sun gama umara, ya ce ya ma'aikin Allah, ya na ga kowa ya warware daga haraminsa daga da ya aikata umara, amma kai baka warware ba daga umararka. Tun da gama umara zaka cire wannan haramin ka sa kayan gida ka ci gaba da rayuwarka har sai na 8 ga wata, an gane? Waɗansu daga cikin sahabbai sai suka yi, amma manzo Allah bai haka ba. Sai da ce mutu ya haka ya faru, su sun yi kai ba kai ba, bayan sai kayi suke yi? Shine tambayar. Fakala sai ce inni labbattu ra'si. Na farko dai ni na daure gashi na ta yadda kai zama yana warwatsewa baya yi. Za ka ɗan sa abin tarewa a tare saboda su suna da gashi mai yawa. Ran tare shi kada ya ringa warwatsuwa. An gane? Kai ringa. Sannan kuma na yi wa hadaya tara ta yi, domin ana rataya mata wani abu ko takalmi ko na ba a matsayin alamar cewa wannan hadaya ce za a yi da ita a aikin hajji. Kaga yana da hadaya sai a kora hadaya da ne yake nufi. Sai ce fala ahilla atta anhara, ba zan warware ba har sai na yanka ranar 10 ga sallah na yanka hadayata. Wato ya gama aikin hajjinsa a lokaci. Sai ya gama aikin hajjinsa a lokaci. Malamai suka ce wannan hadisin dalilun ala anna an-nas stajabu li amri rasul sallallahu alaihi wasallama fil faski min al-hajj ila al-umrati liyatamatta'u. Mutanen da suka yi harama za su to aikin hajji kawai za su yi. Manzo Allah sai ce su warware wannan niyyar, su koma tamattu'i. Wanda ma za su kira ne su koma tamattu'i saboda me? Babu hadaya a tare da su. Wannan hadisin yana nuni dalilin ala anna man sakar rasul sallallahu alaihi wasallam kana qiranan. Wannan yana cewa manzo Allah kirani yayi. Kar manta ana cewa kirani Kirani ana ce masa mai tamattu'i. Abu na uku, annal qarina la yatahallalu min shay'in hatta yaqdi a'mal al-hajj. Duk mutumin da yake kirani, tun da ya sa haramin sa daga miƙati, to ba sai warware wannan haramin nasa ba har sai ya gama aikin haji. Ko da zai ɗauke shi kwana 10, 20, 30, sai ya gama. Haka zai kyawu da shi. Wato kasan ɗan Najeriya, kai, ɗan Najeriya sai addu'a. Kasan saboda jama'a aikin hajji, in ka je ɗawafinka na ƙudumi, za ka je kai umara, za a baka ka shiga ƙasa kai ɗawafi, tunda akwai harami a cikinka, an san kai sabon zuwa ne. Haka ranar 10 ga wata za a baka kai ɗawafinka da kayanka, an san daga Arfa kake. To ɗan Najeriya in yana so, saboda yi a ƙasa ya fi sauƙi. Ɗan Najeriya in yana so ya ƙasa, kullum a haka yake zuwa. Ko kuma wani sai ma tambaya, akar makan lau, wannan ɗawafin mun yaka mun yi daidai, ai na kai daidai. Ka'ida ce ba aka sa a gurin nan dan mutane su samu sauƙi, kuma ka lalata ka'idar. Don ka sa ɗawafin ka ba lada. Yep. Ai mana wasu ma su warware ka'ida, sa ɗan gajeren wando a ciki, wani ba ka je na faɗa addini ya haɗa abu kuma ka yi kuma ka yi tunanin lada ka samu. Aina Allah shi da mu. Wannan hadisin yana jawazu su'alil mar'ati zawjaha al-alim an fi'lihi alladhi waqa'a mukhalafatan lima nas aw aktharihim. Halaccin mace ta tambayi mijinta masani game da wani aikinsa da ya saba wa abin da mutane suka kai. To lalle ita ma wannan ya halatta ta tambaya. Mata su ringa tambayar mazajen su ilimi. Yace tanda manzo Allah ya koyarwa, sai aka samu aljawabu ma'a zikri sababi lil mukhalafa, sai aka samu amsa tare da ambatar dalilin da yasa ya saba. Ya daure gashinsa, ya kora hadiyarsa, for that ba zai warware ba har sai ya gama aikin hajjinsa. Hadisi yana ana wa hadiya rataye dan a nuna alama. To wannan haka ake yi. Kuma wannan abin da yake nama shine ashe shugaba ko malami ba zai saba abin da yake karantarwa ba sai da dalili. Abin da yake shine ka'ida, ba za a saba masa ba sai da dalili. Muna gane ha? In ba dalili fa ba za a saba ba. To in ka saba, wani in ya tashi ɗaukan mataki sai ya ɗauki ma na wauta. Yana gane abin hayaniya ne, duk zan daina. Da za ga waɗanda suke akan midiya za su ga wani abu na ban takaici da yake faruwa, wanda kuma bai kamata a ce yaro ɗan musulmi ya yi wannan ba. Mun sha kira ga malamai cewa an yi Muslim Muslim a Najeriya, amma an samu matsala. Mutane sun fada cikin wahala, suna cikin tsanani, kashe-kashe ya ci gaba da sace mutane da karɓe musu kuɗi, ko ba haka ba, da hana mutane noma da kiwo. Mu da muke faɗar wannan, ba wai muna faɗar wannan ba ne da mun tsano na mutum. A dan shi ne abin da yake faruwa. Ba wanda zai musa, in dai mutum ba maƙiyin Allah ba ne, in dai mutum yana iya faɗar gaskiya, ya san cewa a arewa babu tsaro. Duk da ga waɗansu mayun kuɗi suna fitowa suna cewa ai akwai tsaro. Arewa ba tsaro. Amma duk wanda ya ce da gaske arewa akwai tsaro, irin tsaron da ke arewa Allah ya tabbatar masa a cikin gidansu da cikin families. Shi ne ƙa'ida. Ko Allah ya tabbata a kansa tun da shi ya laifin. Muna cikin koma baya. In kana so ka tallata duk wani ɗan takara, faɗi mai yi wa talakawa, kuma talakawa su ga wannan abin da idansu. Sai ka kira su zuwa ka zaɓe su, zaɓe su saboda wannan dalilin. Ka gana daga cikin wanda yake yawan kiran ai Muslim Muslim shine babban malami Sheikh Sani Yahaya Jingir. Yana ta yawan faɗan Muslim Muslim ɗin, duk da ba ma jin daɗi, ba yadda zamu, saboda mu jikoki ne a wajensa. Ya yi wannan da'awar hidima, wato ya fuskanci ƙalubale saboda addini, saboda wannan ya cancanci a raga masa. Amma sai aka samu yaro mara tarbiyya ya fito dinga zagin sa, ya dinga zagin sa, wanda Malam Sani Yahaya Jingir ya fi ƙarfin zagi.
Sai dai a mai nasiha da nuni, amma zagi ya fi ƙarfin wannan. Amma aka samu wani mara tarbiyya, amma abin da ban damu ba, shi wannan mara tarbiyyar ya ci gyaran Allah ma. Ya yi wa sahabbai ƙarya. Ya ce Bilal an ƙi faɗar hadisinsa ne saboda baƙar fata ne. Annabi zai bai binciki tarihi ba. Kuma tun da kai baka san addini ba, bai kamata ka shigo cikin addini ba. Kuma kar ka yadda ka buɗe kanka ƙofar addini, faɗa da addini ko malaman addini. Dan ba lalle ba ne almajiran su iya haƙura. Ba lalle ba ne. Almajiran su ba lalle ba ne su haƙura. Za su iya ɗaukan mataki na shari'a akan wannan abin da kake yi. In kuma aka samu ma marasa hankali a ciki, za su iya ɗaukan mataki na ganganci, wanda ba ma fata haka ya faru. Amma in mutum waɗansu suka ɗauki mataki na ganganci akan ka, kai ka ja kanka. Malam, Allah fa ya hana a zagi gumaka, saboda in kana zagin gumaka, su wanda suke bautar gumaka su ma za su iya zagin Allah. To yanzu ka zo ka zazzagi malamin su, ka ci masa mutunci. Malamin mu ne duka, muna jin damuwa, wannan zagin da kai ya ɓata mana. Don aka samu waɗansu wawaye, bayan ka gama guje-gujen ka dawo gida suka yi ma wauta fa, ya zaka ci? Wanda ba ma fata haka ya faru. Kuma za a iya ɗaukan matakin shari'a a kanka. Domin Malam Sani Yahaya Jingir ya fi ƙarfin wannan abu. Kuma zaginsa zaginmu ne gaba ɗaya. Tare da cewa ni ba na tare da shi a cikin da'awarsa, kuma na san musulmi da ba sa cikin da, wato a cikin kiransa da yake a zaɓi Muslim Muslim. Na san mutane da yawa ba su yarda da wannan ba. Mu ana so mai Muslim Muslim shine problem da muke da shi a arewa a gyara. Wallahi in aka gyara mana, za mu ce wannan gwamnatin taitayi taitayi taitayi, ba mu da wani damuwa. Rashin yin ta ba matsalan ba ba ne, yin ta ma ba matsalan ba ne. Amma saboda son zuciya sai ga 'yan arewa, wani ma za ga yana da rufin asiri, za ga sun haɗu suna cewa wai daidai ake tafiya, saboda ba kama mahaifiyarsu ba, ba a yi mata fyaɗe ba, ba a kama mahaifinsu ba, ba a ƙwace gidansu ba, ba a hana su yin noma ba, ba a kashe ɗan gidansu ba. Ni wata mata na gani ba ta ban kunya, wani wanda yake cewa Najeriya ba tsaro, ya je Palestine, ko ya je Palestine, wannan zai gane ba tsaro. Tana haɗa yaƙi da insecurity. Wannan yaƙi ne fa, wannan 'yan ta'adda aka samu suke yi wa mutane ta'addanci, wanda kuma ba mai musa wannan, ko fitar gama ba ta musa wannan. Shi sama yanzu alamu suka nuna kamar suna ɗaukan matakai, amma mu abin da muka ce shine a samu mana tsaro, talaka ya huta. Amma wancan da ke zagin Malam Sani Yahaya Jingir, to abin da ya ba daidai ba ne. Kuma ya ji tsoro kada Allah ya jarrabe shi da wata musiba saboda zagin irin wannan bayan Allah. Don Malam Sani Yahaya Jingir ɗin nan, daidansa a iya fahimta ta, daidansa ta ba daidansa yawa ba. Kuma abin da Allah ya ce mizani zai sa, wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun. Akwai hadisi cikin Sunan Abi Dawud da shi zan rufe, hadisi na Hasan. Manzo Allah ya ce girmama mutane uku girmama Allah ne. Na ɗaya, shugaba adali. Shugaba adali fa ba irin shugabannin da muke da su yanzu ba. Na biyu, dattijo wanda ya furfura a musulunci. Girmama shi girmama Allah ne. To Malam Sani Yahaya Jingir dattijo ne da ya furfura a cikin musulunci. Girmama shi girmama Allah ne. Haka hadisin yake. Na uku shine mahaddacin Alqur'ani da zai karanta shi da daddare da rana ya aiki da shi. Shi ma wannan girmama shi girmama Allah ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo waɗannan mutane guda uku. Ma'ana, me yasa aka ce ma girmama su girmama Allah ne? A'a, girmama su yana da matuƙar muhimmanci a wajen Allah. To amma sai ka zo ka ringa zagin wannan bayan Allah, ka mai nasiha, ka ja hankalinsa, ka je ka same shi, ya gaya ma dalilin da yasa yake wannan maganganun, kawai sai ka zo media ka kafe dattijo dan shekara 80 90 ka ringa zagin sa. To sai na ga mutane suna mai raddi. Allah ya sa bai faɗi wannan magana ba. Masu mai raddi sai su ringa cewa ai ya taɓa yin hira ya ce babarsa jahila ce. In dai ba sharri suka yi masa ba, to ita ma wannan kalmar lalle ya janye ta. Ka kalli mahaifiyarka ka ce mata jahila, in dai ka faɗa, to wannan duk wani masoyin Malam Sani Yahaya Jingir Dan ya ji ka zagi Sani ya Malam Sani ya ji ba zai damu ba. In dai da gaskiya faɗi wannan magana. Haka mu ji tsoron Allah, mu daina ƙoƙarin dole sai mun ci mutuncin malamai. Zala ya ce al ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Da ba mutanen kirki ba ne, Allah ba zai faɗa haka a kansu. Abin da na faɗa yau zama daidai, Allah ba mu lada. Wannan dai kuskure, Allah mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.